Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Rasha. Mutane biyu sun mutu sakamakon wata fashewa da ta auku a wani wurin zaman soji a garin Sertolovo da ke yankin Leningrad na Rasha. Wata wato tasha mai suna Mash a Telegram ce ta rawaito faruwar lamarin ɗazu-ɗazun nan, kamar yadda hukumomi da kansu suka tabbatar. Gwamnan yankin Alexander Drodenko ya ce fashewar ta faru ne a cikin wani ginin soji, sai dai bai bayar da ƙarin haske ba. Ya ce ya umarci jami'an tsaro da su taimakawa sojoji wajen kwashe baraguzai da ceto waɗanda suka jikkata sakamakon rushewar ginin sojin a garin na Setlovo. Tashar Mash ta Telegram ta kuma rawaito cewa ana kyautata zaton mutum huɗu na iya kasancewa a ƙarƙashin baraguzan ginin. An rantsar da sabon Firaministan Bangladesh a yau Talata bayan jam'iyyarsa ta samu gagarumar nasara a zaɓen 'yan majalisa da aka gudanar a makon jiya. Zaben, wanda shine na farko tun bayan boren shekarar 2024 da ƙasar ta gani, mai matuƙar muhimmanci ne ga makomar siyasar ta. Firaminista Tariq Rahman, wanda wa'adinsa zai kai shekara 5 daga yanzu, wato ɗa ne ga tsohuwar Firaminista Khaleda Zia da kuma tsohon shugaban ƙasa Ziaur Rahman. Hakan kuma shine Firaminista namiji na farko a Bangladesh cikin shekara 35 tun daga shekarar 1991 da Bangladesh ta koma mulkin demokradiyya. Shugaban ƙasar Bangladesh Muhammad Shahabuddin ne ya rantsar da Rahman. Haka kuma an fara rantsar da mambobin majalisar ministoci da sauran mambobin sabuwar gwamnati a ranar Talata ɗin. Jam'iyyar Bangladesh National Party tare da abokan ƙawancenta sun lashe kujeru 212 a majalisar dokoki mai kujeru 350, yayin da ƙawancen jam'iyyu 11 ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar Jama'at al-Islami, babbar jam'iyyar masu ra'ayin addinin Musulunci a ƙasar, suka samu kujeru 77. Babban limami na masallacin Al-Aqsa da ke gabashin birnin Kudus ya ce hukumomin Isra'ila sun hana shi shiga harabar masallacin kwanaki kaɗan kafin fara watan azumin Ramadan. Sheikh Muhammad Al-Abbasi ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Talata cewa an hana shi shiga masallacin na tsawon mako guda, kuma ana iya sabunta umarnin. Ya ce ba a sanar da shi dalilin haramcin ba, wanda ya fara aiki tun daga ranar Litinin. Limamin ya bayyana cewa wata guda kacal ya dawo masallacin Al-Aqsa bayan ya shafe shekara guda a asibiti sakamakon wani mummunan hatsarin mota. Ya ƙara da cewa wannan hani babban al'amari ne a gare shi domin ruhinsa yana da alaƙa da Al-Aqsa. Ana sa ran watan Ramadan, wanda musulmi ke yin azumi daga fitowar alfijir zuwa faduwar rana, zai fara ne a gobe ko kuma jibi. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yaba da abin da ya kira gagarumin saurin ƙarfin dangantaka da ake ƙara samu tsakanin ƙasarsa da India. Macron ya faɗi haka ne bayan ganawarsa da Firaministan India Narendra Modi a ranar Talata a birnin Mumbai na ƙasar. Ya kuma ce wannan sauyin ya samo asali ne sakamakon canjin tsarin da duniya ke ciki, inda ya ce babu ƙasar da za ta so a danne ta a wannan duniyar tamu. Don haka dangantaka mai kyau tsakanin India da kuma Faransa abu ne mai kyan gaske. Har ila yau Macron ya kuma faɗa cewa India da Faransa ba za su bari a danne su ba ta kowace irin fuska, kuma ba za su bari rikicin wasu ƙalilan ya shafi hulɗarsu ba. Ana ganin kalaman na Macron na gugar zana ne ga Amurka, musamman yadda shugabanta Donald Trump ke ta nuna wa ƙasashen Turai ƙarfi ta hanyar ƙaƙaba musu haraji. Rabin 'yan ƙasar Ukraine da suka tsere zuwa Jamus a watanni 6 na farko na yaƙi da Rasha sun samu aikin yi bayan shekaru 3.5. Wannan nazarin da hukumomin kula da ƙaurar jama'a da na aikin yi a Jamus ne suka tabbatar da hakan.
Rahoton ya kuma nuna cewa har yanzu adadin 'yan Ukraine masu aikin yi a wato ya yi ƙasa idan aka kwatanta da jimillar al'ummar da ke buƙatar aiki, waɗanda ya kai ko kuma adadin ya kai kashi 68 cikin 100 a watan Yunin 2025. Saboda takunkumin tafiye-tafiye da aka ƙaƙaba wa mazan da ake iya tura su soji a can wato Ukraine, yawancin 'yan gudun hijirar mata ne da ke kula da 'ya'yansu su su kaɗai. A watan Satumban 2025, kashi 21 cikin 100 ne kawai na matan Ukraine masu 'ya'ya ƙanana da shekarunsu bai wuce 3 ba kuma ba su da abokin zama ke aiki, in ji rahoton. To sauraro, ga Binta, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Usman ya fassara ya kuma karanto mana daga nan sashen Hausa na DW. Na yau za a je Amurka, ƙungiyoyin kare martaban muhalli na ci gaba da nuna takaici da bacin ransu bayan wani matakin na shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka na soke sharuɗin tabbatar da aiki da dokokin hana gurɓata muhalli. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafe da shirinmu na siyasa da kuma shirin Lafiya Jari. Amma kafin mu je gare su, bari mu ɗauko tushen rahotanninmu daga Najeriya. Inda yayin da Amurka ke ƙara nuna alamun tasiri a batu na yaƙi da ta'addanci a Najeriya, rundunar tsaron ƙasar ta tura ƙarin soja 100 zuwa jihar Bauchi domin aikin horo ga jami'an tsaron ƙasar. Ya zuwa yanzu dai Amurka na da sojoji a jihohin Maiduguri da Borno da Niger kafin Bauchin. Wata sanarwar rundunar tsaron ƙasar dai ta ce soja na Amurka za su yi aikin horo ne da ba da tallafi ga sojojin Najeriya, amma ba za su shiga yaƙi da ta'addanci ba kai tsaye. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Can cikin batu na takarda dai, shigar Amurka cikin yaƙin na ta'adda na da babban burin kawo sauyi cikin annoba da ke neman koma da shi mai rai guda tara. To sai dai kuma sannan a hankali yaɗo Amurkawan zuwa sassa daban-daban a tarayyar Najeriya na ɗauka ta hankali na ƙasa a halin yanzu. Kama daga Maiduguri ya zuwa Kainji da ma Bauchi daga baya. A cikin sunan horon da Amurkan na ƙara faɗa harkokin sojanta zuwa sassa daban-daban cikin arewacin ƙasar. Group Captain Usman Suleiman dai wani tsohon jami'in sojan tarayyar Najeriya ne da kuma ce ana buƙatar kallon tsaf cikin rawa da kila ma takun na Amurka a yanzu.
Tabbas mun san sun fi mu kayan aiki, amma jajircewa da ƙwazo da ko ina an san sojojin Najeriya. Don su kansu 'yan American, bayan an taso daga yaƙin Liberia da Sierra Leone, suna mamakin yaya aka yi Najeriya ta yi irin wannan yaƙi ta ci ƙarfinsa. In dai jajircewa ce ka ba 'yan Najeriya kayan aiki, tabbas za ka ga result. Ƙarfin zuciya yana ɗaya daga cikin nasarar sojoji a yaƙi. Yadda kamar suka shiga Afghanistan, ganin cewa a'a, yanzu za su yi su gama da su, wayancan ba su da kayan aiki, ba su da ƙwarewa, amma me ya ɗauke su?
A cikin sunan gayya ne dai sojan na Amurka ke tura zuwa tarayyar Najeriya a halin yanzu. To sai dai kuma sannan a hankali ƙarar sojan na Amurka cikin batun yaƙin na ta'adda na nuna alamu na gazawa ɓangaren tarayyar Najeriya da a baya ta suna wajen samar da zama na lafiya a ƙasashe na duniya, amma kuma ke neman ɗauki yanzu. Kabiru Adamu dai ƙwararre ne a cikin batun tsaron.
Wannan yana nuna lalacewa yadda ita gwamnati ta ke fuskantar tsaro. In ba za ka manta ba, a sashi na 14 sakin layi na biyu na kundin tsarin dokar ƙasa, kare ɗan ƙasa da bayar da tsaro hurumi ne na gwamnati. To yau an waye gari kusan ta amince cewa ba za ta iya ba, ta roƙi ƙasar Amurka ta zo ta taimaka mata. Kuma wannan ya saba da tarihi da kuma yadda shugabanni na da suka yi ƙoƙarin kare martaba da mutunci na Najeriya.
Duk da cewa dai ana kallon shiga ta soja na idanu na tsaro, ƙara yawa da kila ma tasirin su a sashen arewacin tarayyar Najeriya dai na neman zarce tunani na tsaro cikin ƙasar. Bauchi dai alaga misali ba ta da tarihi cikin batun rashin tsaro da ke ƙasar a halin yanzu. Kuma ko bayan da ya ɗauki na yankunan guda uku na ɗimbi na albarkatu na ƙarƙashin ƙasa. Dama dai an daɗe ana kallon rawar Amurka da idanun neman gindin zama a sashen na arewa da ke cike da ma'adanai iri-iri. Abdullahi Aliyu dai yana shirin cikin batu na mulki na ƙasar.
Mutane da ke neman kamar aiki wuri guda ake tara su a ba su horo. To wannan me yasa zai zama nan da can da can da can? Ban yi tunanin shigowarsu da shigarsu jihohi daban-daban daban-daban a alama ne na ana so a ba da horo ba. Inda a ce ita gwamnati ta ba da condition cewa mun yadda ku shigo, bayan wata 8 an samu wannan horon ku fita. Tun da dama can Najeriya tana cikin ƙasashen da aka yi ta adawa da samun kasancewar jami'an sojojin Amurka a cikinta. To in ba sa aka ba, yanzu wannan zuwan da suka yi sun zo kenan.
Ko bayan batu na ƙarfi na hatsi dai, Amurkan ta kuma toshe asusun ajiya da ma'aza takunkumi ga wasu 'yan Najeriya guda takwas da ko da yake da hannu a cikin boko ta haramun ko kuma ke sata ta yana ta gizo. Sunaye irin na su Salihu Yusuf da a shekara ta 2022 Aka yanke wa hukunci bisa tara ƙungiyar ta Boko ta haramun dala Amurka 782,000 a daular Larabawa. Da kuma Habib Yusuf da ke zama ɗaga Muhammad Yusuf da ya kafa ƙungiyar tun daga farkon fari. Duk a wani abin da ke zama ƙoƙari na amfani da dabaru iri cikin neman tunkarar annobar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda a shiga hali na zulumi da fargaba a ƙaramar hukumar Kanem da ke jihar Filato bayan da wasu mahara suka kai hari a daren jiya, inda suka kashe mutane tara da kwashe dukiyoyi da dama. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Mai Kurgui, ya ce zuwa yanzu mazauna ƙauyuka da 'yan bindigan suka shiga na ci gaba da tserewa zuwa wasu garuruwa domin tsira da rayukansu. Ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Jos.
Bincike da na gudanar ya nuni cewar 'yan bindigar sun shiga garin Gargane a daren jiya ɗauke da muggan makamai, inda suka fara harbe-harbe, nan take suka kashe mutum uku tare da raunata wasu mutane da dama. Sa'an nan a safiyar yau Talata suka auka wani gari da ake kira Brimbiyam, da nan ma suka kashe mutum guda tare da raunata wasu mutane da dama. Wani mazaunin garin Garga da ya nemi in sa kai sunansa ya min ƙarin bayani kan aukuwar lamarin.
'Yan ta'adda ne suka shigo cikin garin Garga, suka buɗe wuta, nan suka kashe mutane uku, nan take suka jikkata mutane kuma da dama. Sannan sun tattara dabbobi gaba ɗaya, sun yi awon gaba da shi. Waɗansu ma har sai yau da safen nan suka fara dawowa gida, sakamakon lokacin da 'yan ta'addan nan suka shigo kowa ya nemi mafaka inda zai samu ya fake. To nan har zuwa wayewan gari kafin waɗansu suka fara dawowa.
Ba jami'an tsaro ne a yankin na Garga?
Ba jami'an tsaron, sun tashi. Sun hau mota, ba musamman ina suka je ba. Akwai sojoji a Garga, amma faruwa abun ba kowa a cikinsu, dukansu ba sa. Maganan gaskiya shine matasa ne suka fito suka yi iya ƙoƙarin su, Allah Ubangiji da ikon Allah kuma 'yan ta'addan nan suka koma.
Na yi ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga ɓangaren mahukunta a ƙaramar hukumar ta Kanam, amma lamarin ya ci tura. To sai dai ɗaya daga shugabannin yankin kuma tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kanam, Ɗaya Garga, ya tabbatar da aukuwar wannan lamari. Kuma ya ce zuwa yanzu mazauna yankin na gudun hijira zuwa garuruwa kamar Duguri da ke jihar Bauchi da kuma Bashar cikin ƙaramar hukumar Wasai, yayin da wasu mutanen Garga na ƙoƙarin tserewa zuwa garin Dangi shakwata ƙaramar hukumar Kanam. To kowane hali ake ciki? Ɗaya Garga ya yi ƙarin bayani.
Halin da ake ciki ne, wanda aka masa rauni suna asibiti, ana ƙoƙarin lura da su. Wanda suka rasu kuma yau an yi zana'idan su mutum biyu, yau na uku shi ma ya rasu, shi ma an yi zana'idan sa. Ana cikin zaman fargaba, ana cikin zaman dimuwa, ana cikin damuwa. Amma dai da muka yi magana jiya, an kai mana ɗauki ƙwarai na sojoji, sun kwana a can amma sun bar gurin.
A 'yan watannin baya ne ma dai gwamnatin Filato ta ƙara adadin jami'an tsaro na Operation Rainbow domin riƙa kula da harkokin tsaro a yankuna da ke fuskantar hare-haren 'yan bindiga. To ko ina matsalar take, kasancewar har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da janyo hasarar rayuka da dukiyoyin al'umma? Bashir Shu'aibu Jibirin mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Ita Operation Rainbow ɗin nan an kafa ta ne domin ta kawo nutsuwa da zaman lafiya da kuma daƙile ta'addanci da abubuwan da ke faruwa. Har zuwa yau babu abin da ta hana, babu abin da ta sa. Ko an ƙara bataliya 10 ne a cikinsu, babu abin da zai canja.